Mu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe da kuma masu kallon damben. Wannan rana ta Laraba wanda ya daidai da 4 ga watan 7 shekara ta 2024, ga mu tare da Manu Shagon Garkuwan Cindo, shahararren ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa. Kuma za mu tattauna da shi akan wasan da zai fafata ranar Ladi a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya tsakaninsa da Ramadan Garba Ramadan, kaftin na Arewa kuma uban faɗa na ɓangaren Jamus. To masu kallo, za ku biyo mu domin kallon wannan tattaunawa da Manu Shagon Garkuwan Cindo. Manu Shagon Garkuwan Cindo, barkanka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Manu, sai ka ɗaga murya saboda masoya su ji me kake faɗa. Manu, kana da wasa ranar Ladi tsakaninka da wato uban faɗa Ramadan Garba Ramadan, kaftin na Arewa. Ya kake kallon wannan wasa? Na san Manu mafaɗaci ne, kuma uban faɗa ma an ce mafaɗaci ne. Kaga tunda ka ji ma an ce uban faɗa, kowa ya san cewa mafaɗaci ne. Sannan kuma an ce kaftin, kaftin ka fi wuta zafi. Manu, kafin ma mu shiga wannan shiri ka'in da na'in, wai tsakaninka da uban faɗa kisa na dambe nawa da nawa kuke yi?
Kai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni tsakanina da Ramadan, Ramadan ya yi min kisa biyu. Na mai guda a Kano ya tada rigima.
Eh, ba a ba da ba ko an ba da?
Ba a ba da ba.
Yanzu a ce biyu ba ko ɗaya kenan?
Eh, yadda muke, yadda ku kuke cewa.
Eh, a'a, ba mu ba, mu awa.
Amma ni na san na buge shi.
Eh, amma kai a wajenka ɗaya da biyu kuke.
Eh, sosai.
A wajen 'yan kallo biyu ba ko ɗaya ake. Haka ne?
Eh, wasu 'yan kallo.
Eh, wasu kuma fa?
Wasu ai kowa ya gani ya san na buge shi.
To Manu, barkanka da wannan lokaci, barkanka kuma da shigowa wannan zaure namu na tattauna. Manu, kana dambe kuma kana bugawa Gurmaɗa dambe, kai jika ne ma ko ɗa a wajen Garba Taka Lafiya. Na san aka ce Taka Lafiya kowa ya san dambe ake kira.
Sosai.
Duk wanda aka ce Taka Lafiya a dambe kowa ya san inda aka dosa.
Haka ne.
Kana da yaya Garkuwan Cindo, sarki mai tuta uku. Na san a wani ɓangare Manu ya gado sarki a wajen faɗa. To Manu, wannan dambe da za ka fafata da Ramadan Garba Ramadan uban faɗa ranar Ladi. Eh, wannan Ladi za mu ce nawa ga wata kenan? Za mu ce yau muna 4 ga wata, ranar Ladi za mu ce 10 ga wata kenan? Yau muna 4 ga watan, na'am?
Huɗu ne ko?
Yau muna 4 ga wata.
Yau Alhamis.
Eh, yau Laraba muke.
Yau Laraba?
Eh.
Alhamis.
To za mu ce dai ranar Ladi dai masu kallo idan kuka lissafa za mu ce yau dai muna 4 ga wata, to ranar Ladi kuma dai wannan rana ne dan na ɗan sha'afa ga su ita ranar da aka kama ranar Ladi. Wannan dambe da za ka fafata tsakaninka da Ramadan Garba Ramadan, kaftin na Arewa ko uban faɗa, dambe ne na naira 300,000. Zunzurutun kuɗi, wannan kuɗi naira 300,000 Manu, a level na ma'aikacin gwamnati ko level 12 kake ba za ka ɗauki wannan albashin ba naira 300,000. Matakin albashi. To ga shi kai za ka fafata dambe na naira 300,000.
Ai wannan ba albashi ba ne, wannan dambe ne.
Eh, to ai shi ne ai kuɗin ina gaya maka girman kuɗin ne, yawan kuɗin 300,000, ai kuɗin da yawa Manu.
Haka
Ya kake kallon wannan dambe da za ka fafata?
To, damben kawai sai an tashi. Don ba a san macinto sai miya ya ƙare.
Sai miya ta ƙare. Manu, na san akwai ƙwarin gwiwa, kana jin kana da ƙwarin gwiwa lokacin da Ramadan ya buge ka a Kano, duka a Kano ya buge ka ko a wani waje ya ƙara buge ka?
A Kano ya buge ni duka.
Duka biyun a Kano ya maka? Ƙila lokacin ƙarfin ka bai kawo ba.
Ƙarfin wa? Lokacin ai na buge su ɗan Ali su a tunan mu lokacin duk na wuce da su.
A lokacin baka ganin su kuma sun fara mutuwa ne?
Waye ya mutu?
Su ɗan Ali na wata
So ɗan Ali har yanzu bai mutu ba.
Ga sabon jini, ai sabon jini Ramadan shine sabon jini.
A'a. Wa?
Ramadan ba shi ba sabon jini ba.
To kowa ya sabon jini ne, shi ya mutu ne an ce malam.
Waye?
To ka tara bakin ka mana, Ali ya mutu. Ko ba haka ba?
To Manu, Wannan dambe da za ku fafata da Ramadan, kamar yadda na gaya maka dambe ne na naira 300,000.
Tara bakin ka.
Na san akwai ƙwarin gwiwa a wajenka da kuma sauran ɓangaren ka na Gurmaɗa, ganin yadda Manu yake dambe Ya kake ganin damben zai kasance? Damben nan za ta ƙare da wuri ko kuma dai za a kai ruwa rana kafin damben nan ta ƙare?
To, kaga san ni ban ce ma ga yadda za a yi, don komi yin Allah ne. Sai ran da Allah ya nufa, in ma turmin farko ne dambe za ta ƙare, wannan nufin Allah ne.
Amma Manu, ka manta yayanka shi minti 2 yake bayarwa.
To.
Yayanka Sarki Garkuwan Cindo. Kai yanzu ba gaje shi ba, kai ma ka ba da minti 2.
Minti 2 kuma.
Sai minti 2 damben nan za ta yi ta ƙare.
A in Allah ya yi minti 2 za ta ƙare.
Eh.
In ko Allah bai yi ba, ka san komi na yin Allah ne.
Na ce maka yayanka shi minti 2 yake cewa minti 2.
A to eh shi
In an ce sarki minti ne, ce minti 2, kuma a minti 2 ne yake gama.
Eh, na sani, eh, na sani.
Kai ba za ka ɗau salonsa ba.
To ai a kowa da irin nashi. Ka san bai yiwuwa ka ce sai ka yi damben wane. Ƙarya ne kuma ka ce sai ka yi damben wane.
Manu, Ramadan yana da wayan dambe, yana da kuma salo na dambe kala-kala. Wanne salo ka ɗauka na salon damben Ramadan wanda kake ganin shi zai zama garkuwa a wajenka in an zo wannan dambe?
Salo kuma?
Eh, yana da salo, Ramadan yana da salo na dambe daban-daban.
Eh, haka ne, kowa yana da irin nashi.
Wataran wani damben nasa ya kai maka dafa, wani damben nasa kuma ya jira ka sai ka zo, wani damben nasa kuma ya bi ka, shi zai kama dambe. To wane salon dambe ka ɗauka wanda kake ganin shi Manu zai wa Ramadan ranar Lahadi?
A kowa da irin nashi, kowa da abin da zai duka ai ba ni dai ban ce ma ga salon da zan mai. Sai dai kawai an tashi ka gani.
An san Manu da dukan ciki a dambe, dukan haƙarƙari kai ko? Ana ganin yawanci in yana dambe da Ramadan baya wannan dukan haƙarƙarin. Me yake sawa?
To kai ka duba mana, ai ya ɗan fi ni tsayi.
A to ba ya fi ka tsayi ba za ka nufi haƙarƙarin ba. Manu.
Shi ma ana bugan mai haƙarƙari mana, ba ka dubawa ne halin.
Eh, a Manu nake faɗa, ba wai wani ba.
Shi ne na ce ni ma ina bugan mai haƙarƙari.
Kana ba ma haƙarƙari.
Eh mana.
To wannan karin ma za ka nemi haƙarƙarin ko kuma dai za a buge?
A'a. Kai dai Ali kana da abin ga wai za ka nemi haƙarƙari.
Eh mana. Kuma ka sani ko wannan karin ba za ka nemi haƙarƙarin ba.
A'a.
Eh?
A'a. Dambe kawai za a yi.
Eh, Manu.
Ba wanda zai ce ga inda zai nema ta kan, sai dai an taka.
Amma kai a jinka, a yanda kake ji Manu yake ji, kamar yadda yanzu ni nake ji ina interview da kai, ina jin ina tunanin a minti kaza zan gama interview nan da kai. Manu a minti nawa yake ganin za a yi ta ƙare?
A'a. Kai dai baka ji ba ne kai maganar da nake ma.
A na ji mana, maimaita nake so ƙare.
Ai na ce ma dambe ne ban cewa wai minti 1 zan buge ka ko minti 2. Sai dai sai abin da Allah ya
Shi ne daidai.
gane, eh mana, ka gane kenan.
Wato damben dai kana ganin za ta faɗi ko kuma ba za ta faɗi, ko kuma kana ganin ko kai ko shi, ya kake ganin? Ka san akwai wanda shi yana jin cewa ma in an taka nan zai wahala damben nan ta faɗi. Akwai wanda kuma yake jin shi yana ganin ma zai buge. Akwai kamar yadda da na tattauna da Ramadan ya ce shi yana ganin shi zai buge.
To yayi.
Kai fa ya kake gani? Kai kana ganin za ka buge shi ko kuma duro za a tashi?
A'a.
Ko kuma kai za ka buge?
In Allah ya ban sa'a buge shi zan yi. Ka gane ai.
Eh. Manu, kamar yadda na gaya maka, kai ƙanin sarki Garkuwan Cindo ne.
Ni abin da nake fata kawai da Allah ya ban sa'a.
Eh, ai a tashi lafiya.
Eh.
Kamar yadda na gaya maka, kai ƙani ne na Garkuwan Cindo kuma sarkin dambe. An ga yawanci in kana dambe inda sarki yake ne yana baka satar amsa a dambe. To yau babu sarki, ba mu san ko sarki zai zo kafin Ladi ba.
To kai tsaya, to ai yawo ni kai ne ba da sarkin ba.
Eh.
Ka ko kuma in naje ko ina naje dambe zan yi, ka ko baya nan yi zan yi. Kaga ba sai ya zo ba. Ba sai ya zo ba. Allah shi yake bani abin sai zai ban sa'a ni.
Manu, akwai salon dambe kamar yadda na gaya maka. Kai wane salo za ka yi wa sarki? Wane salo za ka yi wa Ramadan a wannan rana? Wane salon dambe za ka yi masa?
Ba wani salo, damben dai damben ne zan yi mai.
Damben da kake ba wani salo za ka canja?
Eh, ba wani salo.
Ka san akwai wanda zai ce idan wane ne zan masa salo kaza, idan wane ne zan masa salo kaza. Idan wanda aka ɗan raina ne faka faka ga salon za a yi masa, idan wanda kuma mai ɗan ƙwari ƙwari ne ga salon za a yi masa, idan gwani ne ma ga salon za a yi masa.
To tsaya ka ji wanda yake cewa ya raina wani ai.
Eh, kai A'a, ƴan dambe kuna da wannan mana, Manu, ai kai ka sani sai dai Eh mana.
Ka ce ka raina wani?
Ai akwai ɗan damben da kai kana taka dambe da shi kare kana ganin cewa za ka buge shi.
Ai ba a raina naushi.
Hawa ƙila za ka dinga hawan sama ba kari.
A zaka ko Za a koma ko da kai, za a koma ko ba kari. Za a koma ko ba kari.
Ko?
Allah.
Saboda wani ɗan damben in ka rena shi Manu, za ga damben kake masa kawai damben raini ma kawai, ka san ta ka san cewa ba zai duk ko bugun sama ba
Ni duk wanda zan yi dambe da shi ba wani raini. Kama jikina zan yi.
Ko ma waye?
Eh, ba wani raini. Raini kuma ka ɗaura hannunka in ɗaura hannuna, ai ba maganar raini. Tunda mutum ya zo ya kama ka, kai ma ka sani. Kai ma ka sani yi za a yi. Ba maganar raini.
Manu, na san Gurmaɗa 'yan nagada ne a harkar dambe. Kuma na san ko tattaunawa muke da Gurmaɗa suna gaya mana iya gaskiyarsu. Ba su cika mana ƙaryar kisa ba, ba su kuma cika mana ɓoyen kisa ba. Haka na san Gurmaɗa. Misali, wanne abu ne wanda Ramadan yake yi a dambe wanda shi ya firgita ka, ya firgita ka?
Ni kam ba abin da yake yi wanda zai firgita ni.
Ba abin da Ramadan yake wanda ya firgita ka?
Gaskiya babu.
Daga lokacin da Ramadan, Garba Ramadan, kaga ya kai ga dambe da Garkuwan Cindo, ƙarfinsa ya kai har ya kama Garkuwan Cindo har ya buge shi, kuma ya kai ga yana dambe da wasu manya-manyan. Kai ya Manu ya ji a zuciyarsa?
Kai ko wannan ai lokaci ne. Ni ma da na kai ba na yi ba. Sai kowa da lokacin, kowa ya yi abin shi ai. Su ma manya ai ba haka sun ka tashi ba. Su ma wasu ne sun ka cimma can manya sun ka yi da su.
Su ma da manya suka yi suna kenan.
Eh. Ai kowa sai da babba zai suna. In ka ce ka tsaya dambe da yara, wa zai son ka ma? Tunda baka buge wanda ake cewa shi ne.
Manu, wa ya taɓa bugewa wanda daga shi ne sunan Manu ya ɗaga?
Ni?
Wanda daga shi ne za a ce sunan Manu ya ɗaga ya tafi sama.
Gaskiya. To, da na wannan ne, wannan dogon ne wanda ya koma Dogon Sansu. Shi na fara bugewa.
Dogon Aleka?
Eh.
Wanda daga shi ne ya koma Dogon Shamsu, wanda shi ne ya koma Dogon Shamsu ya koma Arewa.
Eh.
A ina ka buge shi?
A Haɗeja na buge na ci mashin.
Wanda a lokacin da ƙarfin Manu bai, ana ganin ƙarfin Manu
Eh, ina yaro lokacin. Ban girma haka, ban yi kaman ƙarfi haka. Kuma an ka dawo na buge wannan Ɓare-ɓare.
Eh, shi ma a Kano.
Eh, nan ne kuma suna na ya ƙara tashi. Na dawo kuma na buge da Ali. Abin tafiya ɗaya ya kai.
Eh, ka zo kan Autan Ɗan Bunza.
Mun ka tai kan Autan Ɗan Bunza shi ma na ci ga wuri.
A ina ka buge Dogon Shamsu lokacin yana kudu a Haɗeja, ka zo ka buge Ɓarɓare a Kano. A ina ka buge Ɗan Ali?
Ɗan Ali? Gidan Ɓanɓarewa.
Nan Maraban Nyanya.
Sosai.
A ina ka buge Autan Ɗan Bunza?
Gidan Ɗan Liti.
Shi ma a Kano.
Eh.
Ko? To, a Manu, daga lokacin sunan Manu ya fara ɗagawa ya sama ya sama ya fara sunan Manu ya fara tashi ana Manu Manu Manu.
Sosai.
Lokacin da Manu ya fara wannan suna, kamar yadda ka faɗa da manya ake suna, sai ka bugi manya sannan zaka sunanka zai fara ɗaga.
Haka ne.
Lokacin da ka ga ƙarfin irin su Ramadan ya kawo da su suna dambe da kai da kuma manyanka. Daga lokacin da Ramadan ya buge Garkuwan Cindo, shi ya fara buge Garkuwan Cindo, haka ne?
Sosai.
Kuma har ya zo ya buge bayan Garkuwan Cindo da ya ɗan bubbuge muku Gurmaɗa da dama irin su Autan 'Yar Biyar da sauransu da sauransu. Har kai ma kana cikin layi ko?
Eh, haka ne.
To, lokacin da ya buge Garkuwan Cindo, ya Manu ya ji ne a zuciyarsa ganin cewa Garkuwan Cindo yayanka ne kuma sarki ne a harkar?
Kana ji na faɗa ma dambe ce ai. Wannan dambe ne.
Eh, amma dole zaka ji wani abu.
Dambe ne. Dambe ne dole shi damben kuɗi ma sun damben kuɗi sun kai kaga ko ba yadda za a yi. In an ce an samu wane da wane kuɗi ba ka iya hanawa. To. Ne kuma ka kuma ɗan faɗuwa ne.
Eh, amma ya Manu ya ji, na san dole ai a ce an buge yayanka, dole Manu zai ji wani abu a zuciyarsa. Eh, idan ka ɓoye mu.
A'a.
Eh?
Ni zan ji tun da wasa ne.
Eh, wasa ne amma duk da haka akwai.
To yanzu ai ga nashi fa shi ɗan faɗuwa yayi wannan ko suma yayi ka gani.
Eh.
Amma duk faɗuwa faɗuwa ce ko?
Faɗuwa faɗuwa ce, amma wata faɗuwa kan gara ka sani dai.
Yawwa. Eh Manu, kamar yadda na gaya maka ka bugi manya ka yi suna. Eh, a dambe wanne duka aka yi wa Manu wanda Manu yana tunawa da shi a harkar dambe?
Duka?
Eh.
Kai, ni kan gaskiya ban iya tunawa.
Eh, amma akwai.
Eh to akwai wanda zai ce babu duka.
Wanda har yanzu in ka tuna dukan nan zaka ce ina tunawa da wane mun yi dambe da shi ya dake ni ya buge ni ko kuma a'a bai buge ni ba amma ya wahalar da ni.
Kai, ina tunawa na cewa wannan lokacin da corona virus yana lokacin shi yana Kano.
To wane ne? Eh. Mm.
Mun yi dambe ya fi nawa bai buge ni ba, amma ya koma an ka ba shi guba ya buga min guba sai da na yi sati guda ban yi dambe ba.
Mm. Sai da ka sati guda.
Eh, ni ko na je na samu sauƙi mun ka dawo mun kai dambe. Gaskiya dukan da na yi na buge shi, amma saboda abin da ya yi ban bar ya faɗi ba, na riƙe shi.
Mm. Mm.
Na yi ta bugu na yi ta yi mai haka sai da
Shi ma sai da ya je yayi wannan kwanakin bai dambe ba.
shi ma sai da ya je ya jinya.
Wato ka rama kenan.
Eh, shi kaɗai ne na san ya yi min wannan abun ya buga min guba.
Amma Manu, Manu ana cewa maganar guban nan ƙarya ne.
Bara uba.
Ana cewa wai babu wani guba kamar yadda ƴan dambe in an ce wai in an ce in akwai guba me yasa za a sa ta a hannu ba ta cinye jikin mutum ba? Wasu suna cewa duk ƙarya ne ba wani maganar guba.
Wanda yake ba magana ba ƙarya ne ba wani magana guba bare.
A'a, kai yanzu tunda kai ɗan dambe ne ai daga bakin ka za mu duk wancan ai ƙila labari amma kai daga bakin ka za mu ji yanzu. Akwai guba ko babu?
Akwai mana, akwai guba, guba guba ce, akwai mana.
To ya ake ya ake
Duk ka ɗaura guba shine zai taɓi jikinka ba kai wanda dai an ka buga ma shi zai taɓa.
Ya ake sa guba Manu? Eh?
Wai ya ake sa guba.
Mana saboda ɗan kallo ya ji. Ka san ɗan kallo ba za su yarda ba sai sun ji daga bakin mai yi ɗan dambe.
Ni gaskiya ina daɗe ni ban sama guba.
Eh.
In dai wanda zai cutar da mutum ne ban dai sa shi wallahi. In dai guba ne mai cutar da mutum
Mm.
za mu samu dai ɗan zarci mu sa lalle mu ɗaura ma jikin hannun mu, amma ba wani magana wai guba wai in cutar da wani, a'a, Allah ya sawwaƙa.
Mm. Eh, Manu ya faɗi dukan da aka yi masa wanda yana tuna shi. To kuma Manu wane duka shi ya yi dambe ko kisa ko kuma dai wani duka wanda ya yi wani wanda shi ma Manu yana tuna wannan kisa ko kuma duka ko da a ce ba a faɗi ba wanda kake tausaya masa wanda kana tuna shi in ka tuna kana tuna Allah sarki wane na sani ban masa irin wannan kisan ba. Eh?
Wani ne nan ne ma gidan.
Wane ne wannan?
Ni na manta ma sunan shi, ko shagon Sansu ake ce mai?
Ba'are ne ko bakude?
Bare kai.
Eh.
Ni ne wallahi damben safe ni kamar ma yana da a abin da bidiyon. Kai.
Eh.
Nan dai Allah lokacin nan ne ban aza zai tashi ma.
A nan gidan ka buge shi ranar Lahadi kenan.
Eh, eh. Da daɗewa fa.
Yaro ne ko ko sa'an ka ne?
Da daɗewa ya fi ni ma ƙarfi.
Eh.
Da daɗewa.
Mugun kisa ne.
Gaskiya mugunyar kisa na yi.
To yanzu Manu, kamar yadda muka san ƴan dambe ko da yaushe za ka ga ƴan dambe suna da wani buri. Mene ne burin Manu a dambe? Manu dai mun san ya yi aure, ƙila Manu ya haifi ɗa ko kuma dai na ari bakinka na ci ma albasa ne. Manu yana da iyali?
Na yi aure mana.
Ya yi aure?
Matana ta kusan ma haihuwa.
A ba ta haihu ba har yanzu? Manu shekara kusan 2 fa da auren nan har yanzu ba ta haihu ba.
Eh. To ai ka san abubuwa ne, rashin lafiya ne da magana.
Eh. Eh.
Kuma iskoki haka.
Mm. Allah ya ba ta lafiya. Eh Manu, misali kowa yana da buri a dambe.
Ai ta warke.
Ya ce burina kaza a dambe in na kai wannan matsayin zan daina dambe. Ko kuma burina kaza in na buge wane a dambe zan daina dambe.
Haka ne. A'a.
Ko kuma ya ce burina kaza in na yi kaza zan daina dambe. To mene ne burin Manu a dambe?
Buri na a dambe, me zan ce ma to.
Kowa yana da buri a dambe, kowa ba ma a dambe ba, komai ma kowa yana da buri.
Sosai.
Haka kamar misali ni ɗan jarida yanzu so nake a ce babu wani ɗan jarida da ya kai ni a duniya. Ai kaga ina da buri ko?
Ka ko burin nan naka anya yana yiwa kuwa.
To in aka ci Allah ai ne.
Allah ya gaci ai.
To.
To kai ma Manu meye burin Manu a dambe ne? Kila Manu ya ce sai ya buge Ali Kanin Bello sannan zai daina dambe. Kila Manu ya ce sai ya buge wani sannan zai daina, a'a, ko kila Manu ya ce a'a yanzu sai na gina wani ƙaton gida mai benaye sannan zan daina dambe, ko kuma Manu ya ce kila sai na je na sai gonaki da filaye da shanu a garinmu sannan zan daina dambe, ko kuma Manu ya ce kila sai na samu wasu miliyoyin kuɗi sannan zan daina dambe. To Manu me ya ƙullata a dambe, me ya burinsa?
Ne Hausa ne ban cika yi ba shi yasa.
Ai baka san buri ba. Aniya to.
Na san ma buri na.
To ai shi ɗin nake so. Burinka a dambe.
Ni dambe ko yanzu na bar dambe lafiya lau ne.
An tara abin da aka samu. Eh? An samu abin da ake so.
Sosai, to tun yaushe muke dambe.
Manu, dambe tana halacci, tana rashin halacci.
Sosai.
Wani halacci dambe ta yi maka?
A ni kan dambe ta min halacci wallahi.
Kamar me?
Don da dambe na yi aure. Kuma ga ni har yanzu ina cin albarkacin dambe.
Manu ya sa lokacin barin dambe ko bai sa ba?
A dole in sa lokacin barin dambe tunda ba a dambe ba a cewa shikenan mutum yana nan yana dambe. In abin da nake so kawai yanzu na samu ƴan kuɗi na kawai in je in sayi abubuwa.
Wani abubuwa kake so?
Ka san mu ƴan ƙauye ne sai ko irin shanu haka.
Amma Manu ya sa lokaci ko bai sa ba?
A ko yanzu ana yi ko.
Ka sa lokacin barin, ka sa misali nan da shekara 1 ko nan da shekara 2 ko nan da wata 3 ko nan da wata 4.
A wannan ko gaskiya wannan Sai ran da Allah ya nufa gaskiya.
Ba ka sa lokaci ba dai kenan.
A'a.
Yanzu kana dambe, ɗan uwanka Garkuwan Cindo yana dambe. Kana da burin a ce yau ga Garkuwan Cindo ya bar dambe ya bar
Wallahi eh, wallahi ba ma yanzu tun yanzu ba na fara cewa haka.
Kana so ya bar dambe.
Wallahi eh.
Ka taɓa magana da shi ko shawara?
Eh mana.
Me ya ce maka?
Ka san ba ji ya kai sosai ba. Ba ji ya kai sosai ba.
Ba ji yake sosai ba. Ai to amma kai a matsayin
Amma mu abin da muke so gaskiya, mu fatan mu ya daina dambe.
Inda duk abin da za a samu a dambe ya samu.
Gaskiya ba abin da bai samu a dambe.
Duk wanda kuma za a buge a dambe Garkuwa ya buge shi.
Ba wanda bai buge ba.
Ba wanda bai faɗa ba dambe, mun san mu mun shaida ne mun san haka.
To. To.
Babu wanda Garkuwa za a ce gashi ya ɗaga hannu da Garkuwa bai ci shi a dambe.
To.
To amma har yanzu ana ganin ma wai kamar yanzu ana ganin kamar ya ƙara dawowa ne ma kamar yau ya fara dambe. Ya kaji a zuciyarka?
Nan lafiya lau ne.
Wasu sun ce wai ba a lokaci a ci lokaci a kuma ƙara cin wani lokaci.
To. In Allah in Allah ya
Ana ganin wasu suna ganin Garkuwan Cindo ya tafi ya lokacinsa ya ƙare, wasu kuma suna ganin wai gashi ya sake dawowa. Zai sake dawowa yayi lokaci. Kai kana ganin Garkuwan Cindo zai zo ya ƙara lokaci kamar da?
To ni ka gani yanzu ai ya fara. Kuma da kaga ya fara da wa ya fara da wanda suke lokaci.
To yanzu kenan babu idan yanzu ka zo ka samu Garkuwa ka ce Garkuwa ina so ka bar dambe, sai Garkuwa ya ce ba zai bar dambe ba. Me aniyarka? Kai za ka yi tunda kai ba za ka bari ba ni ba za mu bari.
To.
Ko kuwa?
Ni ma na kusan barin dambe ne.
Kai ma ka kusa bari?
To.
Nan da baɗi ne zuwa ko kuwa?
Ban fa cewa ga ran da zan bari. In ne ko tafiya zan yi ban sa rana sai dai.
Sai da aka fece.
Da in na sa rana ba zai yi ba.
To Manu Shagon eh
In na ce yau zan tafi wai a tafiyan nan ba za ta yi ba. In na ce rana kaza tafiya zan yi.
eh
To tafiyan nan ba za a yi ta ba. Ban san me ya faru ba.
Manu, abu na ƙarshe, na san kana da masu gidaje harkar dambe wanda su suke tallafa maka harkar wasa da kuma ɓangaren tambaya da sauransu, bayan Manu shi ma yana bakin ƙoƙarinsa na ɓangaren sa.
Sosai.
Me za ka ce ga masu gidajenka game da wannan wasa da za ku yi tsakaninka da Ramadan Garba Ramadan? Kuma kafin wannan ma yau yaushe rabon da ake kayi dambe da Ramadan?
Gaskiya ya daɗe.
Tun damben mota da kuka yi a Kano kun ƙara yin wani dambe?
Ba mu taɓa, ba mu ƙara yin dambe ba.
Ba ƙara yin ko na kasuwa?
Ko na meye ma ba mu ƙara yi ba.
Da an ce kun zama abokai ne.
Eh?
Eh.
Haka ne mana.
An ce kun zama An ce kuna shirin ku je ku daina dambe ma tsakanin.
To ai dambe ce kawai. Kawai dai ya to dambe tana kamawa, ba a cewa za ka shirya da mutum za ku daina dambe. Don dambe tana iya haɗawa ko da yaushe.
Yanzu kenan
Tunda ba gefe guda muke ba kaga.
Wannan damben da za ku yi za a iya kamar wani sabon dambe ne kenan wanda tunda an aƙalla an kai kusan shekara 1 ko 2 ba ku yi dambe ba.
Gaskiya.
Yanzu kowa bai san hannun kowa ba.
Sosai.
To Manu, me za ka ce masu gidajen ka?
Abin da nake cewa masu gidaje na, inda zan ce musu kawai dai Allah ya sa mu cika da imani, a taya mu da addu'a. Taya mu da addu'a sosai. Da Lahadin nan.
Ko kai ko kai
ko ni ko Ramadan, wani mu zai kai ƙasa.
To masu kallo, kamar yadda muka gaya muku, wannan tattaunawa ce muke yi tare da Manu Shagon Garkuwan Cindo, sarki mai tuta uku. A damben da za su fafata ranar Lahadi a wannan gidan damben da ke ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya ‘'Yan Tifa, dambe na ₦300,000. Domin haka muna gaya muku masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya bar ku a wannan gidan damben da ke ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Manu, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu, kuma za mu iya cewa idan wannan rana ta zo ta Lahadi za mu ce wato tsautsayi Allah ya kare, amma faɗuwa a ɗan dambe ce da duk wanda ta zo za mu ce Allah ba wanda ya faɗi ƙaddara, kuma Allah ba shi haƙurin ɗaukar juriyar kisa, ko kai ko Ramadan. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.